Kai auren baka tsira ba, in kai rashin auren baka tsira ba. Duniya da wuyar zama, in kai auren baka tsira ba, ni ma na auren ban tsira ba. Duniya da wuyar zama, mai ido ana mishi dariya, makahon ma bai tsira ba. Duniya da wuyar zama. G-Fresh Charlamagne the Kano State Material. I'm gonna say.
G Fresh da Kiki na dubi yadda yake ta maganan Sadiya Haruna, yake ta nunnuna ta, yake ta wasu karin magana. To dai ba laifin shi ba ne, domin a ba zaman lafiya a cikin auren da ake ciki yanzu. An yi aure, duk auren bai wuce wata ɗaya ba, amma gashi an shiga cikin wahala, ana cikin maganganu iri-iri, bayan da zai ya ce wannan, ya ce wancan, ya fito ya faɗi wannan, ya ce wancan. Ba dai zaman lafiya a cikin auren nan. Ko da shike ba laifinsa ba ne, domin na ji cewa Sadiya Haruna ta ce wai akan cewa sai ya ba da kodansa, idan bai ba da kodansa ba, ba za a samu zaman lafiya. Dubi abin da aka faɗa, aka ce idan bai ba da kodansa ba, ba zai samu zaman lafiya. Ta sai da kodanta kusan miliyan 10. To kun ga shi man ya sai da na sai samu kuɗin da su haɗa kuma da kuɗin kasuwancin ta. To kwaɗayi dai mabuɗin wahala. Shi kuma ya ce ba zai sai da kodansa ba. Ku dubi dai abin da wannan matan ta faɗa, domin idan bata sani ba ai ba za ta fito ta faɗa ba. Ga dai abin da ta faɗa.
Kwaɗayi ba shi ne mabuɗin wahala ba, kwaɗayi shi ne mabuɗin wahala. Har za a cikin mutum ya tashi kana namiji, ba za ka je ka nemi kuɗin ka ba, ba za ka je ka kai abin da ya dace ba. Wai ka ce zai sai hajiya za ka aura, ba dole ka gama masifa ka ga bala'i ba. Bacin nan ai not all that glitters is gold. Ka je ka aura hajiya, ba ka sanya ta ta tara kuɗin ta ba. Da ka je aka ce ka sai da naka koda bayan ta sai da tata, ka ce kai baka yadda ba, ba za ka sai da koda ba. Ita kuwa gashi yanzu ba ta da kuɗi. Yan babban motar ma da take hawa ta sai da ita, ta sai karama tsohuwa. To da ta ga you are of no use to her, ta fara gayyato bestie gidanta, suna zama a cikin shita, suna hira, suna cin abinci a kwano ɗaya. Ita kuma ai kuma da ka zo kishi ya kama ka, dama kafin ku yi aure an riga an gaya maka ba za ka hana ta ba yin lesbian. Yawwa, eh, baka isa ka hana ta ba tunda ya gidanta ne. In gaya maka, sai kuma kaga abin ya zarce haka. Ina kai koda ka ce yadda za a yi ba ka sai da kodar ka ba. Ina ganin ka baka da wayo, a sai ka san me kake. Shi ne fa. Da aka ga haka aka kore ka cikin da. Ta fara gayyato bestie gidanta, suna zama a cikin shita, suna hira, suna cin abinci a kwano ɗaya. Ita kuma ai kuma da ka zo kishi ya kama ka, dama kafin ku yi aure an riga an gaya maka ba za ka hana ta ba yin lesbian. Yawwa, eh, baka isa ka hana ta ba tunda ya gidanta ne. In gaya maka, sai kuma kaga abin ya zarce haka. Ina kai koda ka ce yadda za a yi ba ka sai da kodar ka ba. Ina ganin ka baka da wayo, a sai ka san me kake. Shi ne fa. Da aka ga haka aka kore ka cikin da.
Gaskiya sai da koda ba ƙaramin abu ba ne, don ba ko ake nasara ba. Wani ya sai da kodansa sai a gurin ma ya faɗi mutu. Gashi G Fresh yaro ɗan ƙarami ne kuma yana nan cikin huriciyarsa, gaskiya ba zai iya sai da kodansa ba. So ya ce, "Sadiya Haruna, ni ba zan sai da koda na ba." To ita kun Sadiya Haruna da ta ga haka kuma ta ce, "To bara ka sai da kodanka, to gaskiya kwaɗayinka kuma da ya kaka gaba na, to bara ka sake jin daɗin auren nan ba." Ya ce tun da ya aure ta bai samu zaman lafiya ba. Ku dai ji abin da ya faɗa.
A yanzu so G Fresh Alamin ne, Kano State Material ke magana. Na farko dai zan gode wa dattijawan Kano da dattijawan Arewa da mutanen da suka dinga ce min, "Zo in aura maka 'yata, za ta faranta maka, zo in aura maka 'yata, wancan za ta soka." Wancan ta ce min, "A ni ma ina son ka, zan faranta maka, zo ka aure ni." Duk ina gode muku. 'Yan mata da kwalan 'yan mata da suka yi min magana, ni suka ma yi wa tayin aure, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Sannan ni na yi alkawarin ba zan ƙara yin zina ba.
Bayan aurenmu da matata kenan wacce kuka sani. Na yi alkawarin ba zan ƙara yin zina ba. To yanzu kuma ga abubuwan da suke faruwa, ni ban samu kwana ɗaya tal daga tarewanmu a gidan aurenmu na farin ciki ban samu ba, tsakani da Allah. Yauwa, ba zan yi wa matata ƙarya ba, ba zan mata sharri ba. So Allah ya shirye ta. Amma tsakani da Allah, a halin yanzu, a halin da ake ciki, an min tayin mata, sannan mata ordinary like particularly mata ka ɗai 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 wanda suka min ce min in aure su, in aure su, wacce ta ce in aure ta, wacce duk Allah ya muku albarka, kun kyauta, kun sa min farin ciki. Sannan abin da nake so in faɗa, ranar da kun ga zan yi aure yanzu, zan yi posting ɗin kuma wacce zan yi aura. Yauwa, zan yi posting ɗin wacce zan aura, za ku ganta. To Allah ya arzuta ni da amarya mai suna bim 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 bim, ba zan gaya muku sunanta ba. Abin da ya sa ku zan ƙara aure, saboda ni ban yadda in yi zina ba, tsakani fa da Allah. Matata ba ta tare da ni kuma ban sake ta ba. To ni kuma tsakani da Allah mutum ne mai ƙarfin sha'awa, ina da ƙarfin sha'awa sosai, kuma ni ba zan yi zina ba. Sannan mutanen da suke min tayin 'ya'yansu a cikin Nasarawa GRA, 'Yan Kaba, Hadejia Road, Maiduguri, Abuja, Jos, Adamawa, 'yan uwana 'yan Hausa Fulani tili. So yanzu dai albishirinku, na samu guda ɗaya tal, za ku ganta kuma kyakkyawa ce. Kuma yanzu maganan aure kawai za a sha, za ma a ƙara indina.
Za ku ce akan wannan maganganun da a G-Fresh fito da wannan matan da ta suna faɗa akan Sadiya Haruna, kuma ita Sadiya Haruna ta shiru. Muna sauraron ku, yaɗa mana duk abin da kuka ga shine mafi kyau. Ku yi liking kuma ku yi sharing kuma ku yi comment.